Har ta ji ta ƙagautu ta ga ya ce wani abu. Amma bai tanka ba, masu gayyatar zuwa abokai ba su daina ba. Haka kuma sai ƙarar shigowar saƙonni ke tashi daga room. Ta sake duba hoton Babsi, wani abu da ta lura da taswirar hoton. Kamar an ɗauke shi ne a wuri mai ƙayatuwar shuke-shuke, domin kana hango ciyayi ta ƙasa-ƙasan hoton. Sannan daga gefe da gefe ma za ka hango ciyayin. Murmushi yake wanda hakan ke nuna lokacin da aka ɗauki hoton yana cike da nishaɗi. Ya ɗaga yatsansa alamun jinjinawa, wataƙila wanda ya ɗauki hoton yake jinjinawa, ko kuma wanda duk zai kalli hoton. Tana cikin wannan yanayin na ƙarewa taswirar Babsi kallo saƙon shi ya iso, ko da yake bata san shi ba ne. Sai da ta fita daga ganin hoton sai kuwa ta ga alamar saƙo ya bayyana ga sunan shi. Har sauri take gurin buɗewa domin ganin abin da ya rubuto. Zinariya, godiya nake da karɓata da kika yi, da fatan kina cikin yanayi na nishaɗi kamar yadda ni ma nake. Sakamakon haɗuwata da ke wannan dare mai albarka. Shi ne abin da ya tura mata, babu jan aji babu komai ta samu kanta da mayar mishi da amsa. Dama dai girman kai ba halin Rabi ba ne kamar yadda sauran 'yan gidansu ke da shi. Amma dai har da ƙarin ƙwarjinin da Babsi ɗin ya yi mata ya sa ta iya maida mishi martani inda ta rubuta: Ni ke da godiya da har ka nemi mu'amala da ni, nishaɗi kam ai ya zarce naka. Ta ɗan saurara tana dokin ya maido mata amsa, ba a kuwa jima ba ya maido mata. An yi haka kuwa Zinariya, gaskiya na fi ki nishaɗi domin an ce alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Ta maida masa kamar haka, ba don ka isa ba da na yi jayayya, amma na sakar maka ƙofar. Ya maido mata, ban so kika saki da wuri haka ba, amma ya wuce, ya daren? Ta amsa masa, dare kam lafiya. Idan na tambaye ki ya jin daɗi, na jahilci kaina, domin duk wanda ya ga saƙonki ko bai ganki a zahiri ba, lalle ya san kina cikin jin daɗi. Ina da tambaya. Abin da ya sake rubuto mata kenan sai ta rubuta masa, za ka samu amsa idan na san ta. Asalin sunanki nake tambaya. Rabi'atul Badawiyya. Wow, nice name, wuya. Ta yi murmushin jin daɗin takaita sunanta da ya yi, wanda ya ba da armashi, sannan ta rubuta, kai meye sunanka? Bai jinkirta ba ya rubuto mata, Ibrahim Sani, amma an fi sani na da Babsi. Kai ma ɗan Katsina ne? Ta rubuta masa. Kafin ya maido mata amsa network ya ɗauke, don haka 2go ɗin ya tsinke. Wani irin takaici ya kama Rabi, ga hira ta ɗauko daɗi, amma network ya kwafsa mata. Kuma tana buƙatar jin amsar shi, ta sake jarraba hawa hakan ya ƙi samuwa. Ƙarfe 10:30 sannan ta samu network ya tsaya, a saƙon Babsi ta gani. Tana zumuɗi ta buɗa, cewa idan na yi laifi Allah ya huci zuciyar Zinariya, ba da wasa ban yi tunanin ranki zai ɓaci ba. Ta rasa laifin da ya yi mata wanda yake ta ba ta haƙuri. Ko dai don ta tambaye shi shi ɗan Katsina ne yake ganin kamar ya yi mata wani laifi, shi ya sa ta yi masa tambayar. Ita kam wane laifi zai yi mata daga haɗuwar farko? Ai ko dama zai yi mata laifin, anya kwarjinin shi zai bari ta ga laifin? Wani saƙon nashi ne ya ƙara shigowa, shi kuma cewa ya yi: Shirin da kika yi na nuna cewa baki huce ba, sai dai ina neman alfarma a matsayinmu na musulmai kada ki cire ni daga abokantaka tsakaninmu. Tana gama karantawa ta ga sunan Babsi ya koma offline. Ta lumshe idanuwanta cike da jin daɗin yadda Babsi yake da sauƙin kai. Ba ta taɓa tsayawa da saurayi ba, amma yau kaɗai da ta yi hira da Babsi a 2go abin ya ƙayatar da ita matuƙa. Ashe dama mu'amala da namiji akwai daɗi, ta ayyana hakan a ranta. Washegari Asabar ne, babu zuwa makaranta. Ranar yini Rabi tai tana ƙintata lokacin da Babsi zai hau online. Amma ba amo ba labari, tana da zurfin ciki, amma yau hakan ya ƙi yiwuwa. Sai da ta kira wayar Siyama ta kora mata duk abin da ya faru daga daren jiya kawowa yau. Siyama tana dariya ta ce, kai mutuniyar, ko dai kin kamu da network ne? Ita ma Rabin dariya ta yi ta ce, ke dai bari mutuniyar. Wallahi har mamaki abin yake bani, wai ni Rabi ce yau da son namiji. Siyama ta ce, ki ji ni da wata Hausa, to idan baki so namiji ba wa za ki so?
Rabi ta ce, baki fahimce ni ba ne, abin dole ya ba wa kowa mamaki. Ban fa taɓa tsayawa da saurayi ba sai yanzu da rana tsaka kuma a waya. Siyama ta ce, haka salon naki son yake, don haka ki ba da kai kawai bori ya hau. Rabi ta ce, shi ne ya sa na kira ki don ki bani shawara tunda ke tsohon hannu ce. Siyama ta ce, oke kina da lambar wayarsa ne? Rabi ta ja tsaki, wallahi ke dai akwai bahaguwa. Mutumin da na faɗa miki yadda muka yi da shi, tambayar lambar me zaki mun tasa. Idan da ina da ita zan shiga irin wannan damuwar da na shiga. Siyama ta ce, ya haƙuri ƙawata, ki bani nan da kwana 2 zan samo miki mafita. Zuciyar Rabi ta sake karyewa, wato dai babu mafita sai ta yi wa Siyama sallama. Ta kashe wayar ta yi jigum. Duk ta koma kalar tausayi. Kamar wasa washe gari tun da farar safiya ta ƙara fitowa ba ta yi daga ɗaki ba. Lokacin da ta gama sallar asuba kenan ta hau tugo, sai kuwa ta ga mutumin nata yana kai. Tun kafin ta soma rubuta masa wani abu, ya aiko mata da saƙo kamar haka. Fatan kin waye gari lafiya, na kasa jurewa. Bata rubuta masa komai ba, illa maimaita karanta saƙon da ta dinga yi, can ya sake aiko mata da wani. Wuya, kin gama sace min zuciya, don Allah ko baki so na ki amince mu yi tarayya, hakan zai ɗan kwantar min da hankali. Har wa yau bata rubuta masa komai ba, ya sake rubuta mata. Rashin tankawarki yana nufin ba za ki iya mu'amala da ni ba, to don Allah ki goge ni da kanki don ni ba zan iya ba. Wani sanyin daɗi ya kuma mamaye mata zuciya, saboda ta fahimta ba ita kaɗai ke shukar dusar ba, shi ɗin ma yana yi. Sai ta samu kanta da rubuta masa. Amincin Allah ya tabbata a gare ka. Iya abin da ta rubuta mishi kenan ta aika, ko minti 2 ba su shuɗe ba ya rubuto mata. Afuwan na sha'afa da sallama ya dace na soma yi miki a matsayinmu na musulmai. Ta aika mishi, kada ka damu ya yau. Yanzu muka wayi yau ɗin, ba mu san abin da za mu riska ba. Haka ne, ina fatan zan samu alfarmar da na roƙa. Wace alfarma? 143. Ta yi jim tana nazarin kalmomin. Ta iya lissafi sosai a makaranta, amma ba ta fahimci abin da yake nufi ba. Me ya kawo lissafi a cikin firarsu? Ko yana so ya dinga koya mata lissafi ne? To ai ko a lissafin ma ya tsallake lamba ɗaya, wato 2, kuma bai sauya su daidai ba. Ko yana nufin a cikin lambobin za a gano lambar da ba a saka a cikin kasada ta rubuta masa. Sai ya rubuto, godiya nake. Ban taɓa tunanin zan samu amincewarki da wuri haka ba, da gaske wuya kina so na? Bayan ta gama karanta saƙon ta yi shiru tana nazarin kalaman shi. Sai yanzu ta gane inda ya dosa, wani sanyin daɗi ya ƙara mamaye mata zuciya. Tabbas Babsi ya laƙanci soyayya tunda har ya iya tsara zance cikin hikima irin haka. Ga shi dai a zahiri tasarta ta yi, amma bai fito fili ya sanar da ita son ta yake ba. Sai da ya yi ‘yan kewaye-kewaye wanda mutum ne mai hikima kaɗai zai iya haka. Sai ta ji ba za ta iya mayar mashi da martani ba, duk da cewar kuwa ta kamu da son nasa. Kuma lallai ta ji daɗi da shi ma ya kasance mai son ta. Sai kawai ta sauka daga online ta mayar da wayar ta ijiye tana sauke ajiyar zuciya. Haka ta yini a ranar cike da farin ciki, baccinta na yau har da salebe ta samu abokin rayuwa, wanda ga dukkan alamu zai jiyar da ita daɗin soyayya. Washegarin ranar hira sosai suka yi a 2go har ya buƙaci ta bashi lambarta. Bata ja mishi aji ba ta bashi, ya kira ta ta samu lambar shi. Sai kuma salon hirar tasu ya koma ta waya, irin ranar duk waya ce ke haɗa su. Matuƙa ta yi taka tsantsan gudun kada a ganta ko a jiyo hirar soyayyar da take da saurayi. Don haka ma wayarta a vibration take, ita kaɗai ce ta san da shigowar kira da kuma ya kira ɗin ko mai take yi za ta bar shi ta samu gurin da za ta lafe don yin hirarta. Ta so sanar da Siyama abin da ake ciki, amma sai ta ƙyale ta sai abin ya nuna tukunna ta sani. Yau ya kira ta a waya, ta lafiya ɗaki, muryar ta ƙasa-ƙasa, cikin yanayi na nishaɗi ta gaisar da shi. Ya amsa mata sannan ya ɗora da cewa, Wuya ya kamata a ce mun haɗu, soyayyarmu za ta fi armashi idan muka haɗu akan a ce kullum sai ta waya kaɗai muke ganawa, ko ba ki son ganina?
Kanta ya ɗaure, haƙiƙa ita ma tana cikin shauƙin son ganin shi. Sai dai ta ya za ta samu wannan damar bayan ta san dokan gidansu yarinya ba ta fara tsayawa da saurayi sai ta kammala sakandare. Shin gaskiya za ta faɗa mishi ko kuwa? A yadda ta ɗokantu su haɗu, ba za ta iya faɗa mishi wannan doka da za ta yi musu shamaki ba. Kenan za ta yi halin da ba nata ba, ƙarya ta munafunce shi? Ya katse mata tunanin da cewa, ya na ji kin yi shiru Wuya, ko dai da gaske ni ke son ki ke baki so na? Don Allah Wuya, kada mu zamo gidadawa, mu faɗa wa juna gaskiyar abin da ke zukatanmu. Idan har ba kya so na, ki sanar min hakan, shi zai kwantar min da hankali, saɓanin ki yaudare ni. Ta sauke ajiyar numfashi ta ce, ba haka nake nufi ba, sanin kanka ne ina son ka. Wallahi tun daga haɗuwarmu da kai kawo yanzu baka ji irin yadda na samu farin ciki ba. Ko dan ya kasance ban taɓa soyayya ba sai a kan ka. Ko fa zaune nake sai surarka ta dinga yi min gizo, wallahi na ɗokantu na yi tozali da kai. Ya yi murmushi wanda take jiyo sautin shi ta cikin wayar ya ce, ina ji baki kai ni samun nishaɗi ba, don kullum sai na yi wanka tun daga lokacin da muka soma chatting da ke. Bata fahimci me yake nufi ba da ya ce kullum sai ya yi wanka, don haka ta ce, ban gane ba, ko kana nufin ka ce min da ba ka wanka sai yanzu? Yana dariya ya ce, kusan hakan nake nufi Wuya, gaskiya a da ba na wanka, amma tun da na soma chatting ɗinmu da ke ya zama kamar al'ada. Kullum sai na yi wanka saboda yawan mafarkinki da nake yi. Yanzu ta soma fahimtar wankan da yake nufi, don haka sai ta yi shiru kasancewar bata saba da irin waɗannan kalaman ba. Duk da ba a gaban shi take ba, ya fahimci kalaman sun yi mata nauyi. Sai ya sauya akalar hirar da cewa, Wuya, yaushe ya kamata mu ga juna? Ta yi shiru tana tunanin abin da za ta ce. Can ta nisa ta ce, mu ɗan ƙara jinkiri, yanzu muna tsaka da karatun jarabawa. Ya ce, haba Wuya, karatun jarabawa sai ya hana ganawarmu abin yini ɗaya. Ke dai ko ban yi miki ba ne kike ɓoyewa? Ta ce, ba na son kana ambatar kalmar baka yi min ba, domin da baka yi min ba, ba zan saurare ka ba. Ya ce, haka ne kan, amma don Allah ko mintuna 20 ne ki san min na ga beautiful face ɗinki ko na ji sanyi. Ta sake nisawa kawai ta ba shi dama ya zo su gana a ranar da abbanta baya gida. In ya so sai ta yi amfani da ƙofar baya. Ta ji zuciyarta ta amince da wannan shawara, sai kawai ta ce mishi, ba komai, kana iya zuwa da rana amma bayan sallar magariba, kafin a shiga isha'i, saboda ranar Abba idan ya fita da yamma baya dawowa sai an sallaci isha'i. Ka kiyaye, ba zan ɓoye maka ba, akwai doka a gidanmu, shi yasa nake ganin wannan lokacin shi ya fi dacewa haɗuwarmu. Ya ce babu komai, hakan ma ya yi, wace anguwa ce? Ta yi masa kwatancen gidan, ya ce ai ya ma san anguwar don haka zai zo. Kwanakin da suka biyo baya bayan wannan rana hirarsu gwanin ban sha'awa har zuwa ranar Lahadi. Tun yamma ta yi wanka ta saka wani pink ɗin material riga da siket, ta yi gyaran gashi ta raba shi biyu. Ta saki jelar a kafaɗarta suna yawo. Babu wanda ya damu da kwalliyar tata. Lokacin da abbanta ya fita, ta yi hikimar ɗaukar makullin ƙofar baya ta ɓangaren shi, ta zauna zaman jiran isowar Babsi. Kaɗan-kaɗan ta duba agogo har aka yi kiran magariba. Tana gama sallah wayar shi na shigowa, ta ɗauka ya sanar mata ya iso layin. Ta ce yauwa ka duba can bayan gidanmu akwai ƙofa, ka duba ka gani akwai mutane a gurin. Don wallahi ban san yanayin layin ba, kasancewar ba ma amfani da ƙofar, ba ma haka ba. Ba ma fita idan magariba ta yi, don haka ba mu san mutane na zama ko ba sa zama ba. Ya ce ba damuwa, ta sake gyara fuskarta. Ya kira ya shaida mata babu kowa, ta fakaici idanun Hajiya Hafsa da Hajiya Binta da ma sauran mutanen gidan ta je ta buɗe mishi ƙofar baya. Yana sanye da ƙananan kaya, sai ta ga ashe bata gama kyau ba, domin a zahiri ya fi dunƙulewa. Sun daɗe suna kallon juna cike da nishaɗi, tukunna ya shigo harabar gidan. Suka zauna a bayan ɗakin mahaifinta, ta gaishe da shi cikin girmamawa. Sannan suka shiga hira, shaiɗan la'ananne Bafsan ya dinga janta da hirarrakin da ba su dace ba. Ita kuma ta kasa tsallakewa tarkon shi. Hira ta yi hira kamar sun daɗe da sanin juna, har ta kai Rabi ta tsinci kanta cikin ƙirjin Babsi yana lagudarta.
Lokacin da hankalinta ya dawo jikinta, ta yi saurin zamewa, hakan ya ɗan sosa ran shi. Amma sai ya basar, suka tattauna cikin rashin walwala, daga bisani ya yi mata sallama bayan ya ijiye mata bandar ɗin kuɗi 'yan 200. Bayan tafiyar Bafsi, sai Rabi ta samu kanta cikin wani matsanancin nishaɗi. Ashe dama haka soyayya take da garɗi. Tattaɓa tan da ya yi ya sakar mata da nishaɗi sosai. Ta ji ina ma a ce ko da yaushe tana tare da shi. Ƙarfe 10 na dare ta kasa barci, don haka ta kira shi suka sha hira. Har tana faɗa mishi irin yanayin da ya bar ta a ciki. Kwanaki 5 kullum suna waya, soyayyarsu ta ƙara ƙarfi sosai. Ran nan ya buƙaci sake ganinta, ta rasa ya za ta yi ta sanar mishi sai ranar Lahadi. Amma ya nuna mata matsuwar shi sosai na son ganinta. Kawai sai ta ce ya je makarantarsu idan an tashi tun da ranar ta kasance Juma'a. Haka kuwa aka yi, ya je makarantar cikin
jar Camry ɗinsa. Ta ce su bar harabar makarantar gudun kada malamai su yi mata magana. Ya soma jan su, ta rasa ina zai kai su. Gashi ta kasa yi mishi magana, a haka har suka isa wani gida ya umarce ta da ta fito. Sam ta kasa musa mishi, suka shiga gidan. Babu kowa a cikin gidan, kuma komai a shirye yake. Da alama akwai mace a cikinsa, saboda haka sai hankalin Rabi ya ɗan kwanta. Suka zauna a falo, ya soma janta da hira har ya taso daga inda yake ya zauna a kan hannun kujerar da take zaune. Yana yi mata salon wasannin da ke rikita ta. Tun tana shaida kanta har ta fita da hayyacinta. Bata ma san ya ɗauke ta zuwa bedroom ba, sai da ta ji wani azababben zafi ya ratsa dukkan sassan jikinta. Ta ji cinyoyinta kamar za su tsage don zafi. A lokacin ne ta gane ƙoƙarin da yake na raba ta da budurcinta.
Hankalinta ya yi ƙololuwar tashi. Ta shiga ƙoƙarin ƙwatar kanta, amma ina, ya gama galabaitar da ita. Saboda haka ya cimma burinsa na raba ta da abin da ta fi so fiye da komai a rayuwarta. Abin da take tunƙaho da shi. Kuka mai tsanani ta saka masa, shi kuma ya hau rarrashinta yana ba ta haƙurin cewar bai san ya zurme ba, shi da nufin romancing ɗinta kawai ya yi, ta yi haƙuri ta yafe masa. Allah ya isa da tsinuwa ya sha su a gurin Rabi, duk ya jure ya kuma amsa, ya san ya yi mata laifi. Ta dai yi haƙurin. Duk yanda ya so ta zauna ta huta, sam ta ƙiye masa. Cewa take ya buɗe mata ƙofa ta tafi. Ya ɗauko makullin mota ya rarrashe ta akan ta shiga ya mayar da ita gida. Kasancewar tafiyar ta a gwaggwame take, shi ya sa ta amince ta shiga motar. Ta kife kanta a cinyarta tana ci gaba da kuka mai tsuma rai. Ya kai ta gab da layinsu sannan ya faka ya saka mata bandar ɗin 'yan dubu-dubu guda ɗaya a jakar makarantarta. Ya ƙara ba ta haƙuri. Ba ta ko saurare shi ba, ta fita daga motar ta ci gaba da tafiya. Ya daɗe a gurin sai da ya hango shigarta cikin gate ɗin gidan tukunna ya tafi. Lokacin da ta shiga cikin falo mahaifiyarta na zaune tana kallo. Yanayinta kaɗai ta kalla, ta san ba lafiya ba. Da sauri ta taso tana tambayar ta lafiya. Ba ta san yadda aka fara shararo ƙarya ba. Ta ce kamun kunne aka saka mu na tsayin awa ɗaya shi ya sa ta azabtu. Maman ta yi faɗa a kan zaluncin da malamai ke yi a yanzu. Ita da kanta ta tafasa mata ruwan ɗumi a kan ta gasa ƙafafuwanta. Ta shiga ban ɗaki ta yi tsarki da ruwan ɗumin sai ta ji afuwa, ciwon ya ragu. Bafsi ya dinga kiran wayarta ta ƙi ɗagawa, sam ta tsane shi, ta dinga Allah wadai da haɗuwarsu. Tunda har ya zama silar raba ta da farin cikin rayuwarta. Washegari da ta yi garas kuma sai tsoro da fargaba suka shige ta akan duk wanda za ta aura idan ya ji ta ba cikakkiyar budurwa ba. Ina za ta sanya kanta da wannan abin kunyar? Tunda har Bafsi ya nuna damuwarsa a kanta, ya kamata ta kula shi, don shi kaɗai ne namijin da idan ya aure ta asirinta zai rufu. Kuma ba zai wulaƙanta ta ba tunda shi ya yi mata illa. Shi ya raba ta da abin da take tunƙaho da shi. Saboda haka, a lokacin da ya yi mata kira na 39 sai ta ɗaga. Muryar shi a rikice yake faɗin, "Ya jikin naki? Don Allah ki yi haƙuri, kin ji wuyata." Ta kasa ce masa komai, illa kuka da ta sanya masa. Daga bisani kuma ta kashe wayar tare da kifa kanta a kan katifa tana ci gaba da kukanta. Washegari shiru bai kira ta ba. Har dare ya yi gari ya waye.
A Maryam!
Lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kinna fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.